أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟
A har yanzu dai muna cikin sura da bayyana kisoshin annabawa wanda ake ce mata suratul anbiya, inda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu bayanin annabawa guda 10 wanda aka ɗauko ana bayani a kansu. An tuna jiya mun yi bayanin annabi Lutu da irin yadda ya zo wa mutanensa da hujjoji mabayyana, ya masu wa'azi na cewa wannan aiki da suke aikatawa aiki ne wanda Allah bai yarda da shi ba. Suka karyata, aka halakar da su. Allah ya gaya mana mun tseratar da shi da rahama. Sai annabi Nuhu shi ma aka bayanin sa da irin yadda ya yi wa mutanensa addu'a, Allah ya halakar da su. Muka ɗan shiga a cikin magana annabi Dawuda da annabi Suleiman. Allah na gaya mana cewa wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi isna fashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilman fasakharna ma Dawud al-jibala yusabbihuna wa tayra wa kunna fa'ilin. To nan muka kwana inda Allah ya sanar da annabi Sulaiman tasbihin tsuntsaye in ya zauna yana tasbihi, sai tsuntsaye da duwatsu su riƙa tasbihi tare da shi annabi Sulaiman din. Kuma duk tsuntsun da ya magana ya kenan yusabbihuna wa tayra wa tayra, duk tsuntsun da ya zo ya wani kuka, to shi annabi Sulaiman yana jin shi kuma yana jin magana da ya kuma yana iya mai da masa amsa. Kai ba ma tsuntsu ba, hatta tururuwa Allah subhanahu wataala ya gaya mana sun yi magana da annabi Sulaiman kuma ta mai da masa amsa. Muka ce can sura ta gaban mu nan gaba wanda yake ake ce da ita suratul Naml, Allah ya gaya mana inda ya rasu tsuntsu ya ce wa tafaqqada tayra fa qala ma li la ara al-hudhud an kana min al-ghaibin. Ya binciki tsuntsaye daga alhuda hudda ba, sai ya ce wai bisa ban ga alhuda ba, alhuda hudda ba, law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yati bi sultanin mubin. Amma kusa ghayra ba'id fa qala hadithu bima lam tuhit bi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. To duk dai suka yi magana. Kaga wannan Allah ya gaya mana annabi Sulaiman ya yi magana da tsuntsu kuma cikin littafin Allah cikin sura guda. Shi ma ya yi magana da turuwa. Qalan namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sai Allah ya gaya mana fata ba sama ba hikan min qawliha. Sai annabi Sulaiman ya yi murmushi saboda ya ji magana da ta ka ji ya ji magana turuwa. Saboda ga sha'anin annabtaka da annabawa al'amari ne na khawariq al'adat, abu ne wanda ya keta al'ada. Kaga shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kaga ya magana da dabbobi, Yana magana da tsuntsaye, yana magana da raƙuma, ga yanan dai wannan abu ne mashahuri. Duk wanda ke diba littattafan sira na manzon Allah to ya san manzon Allah sallallahu yana magana da kowane abu. Icce na jin maganarsa, dabbobi na jin maganarsa, dutse na jin maganarsa, kai ko menene manzon Allah sallallahu yana magana da shi kuma yana iya mai da mai amsa ƙwarai da gaske. Saboda haka annabawa da haka suke. Kuma za mu yi bayani nan gaba duk irin wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabi wanda yake ganin ya same ta ne, to za ka ganta ita ma manzon Allah sallallahu alaihi yana da ita. Yawwa. To shi kuma yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ke gaya mana yayi ma annabi Suleiman, yake cewa Allah na mun sanar da shi annabi Suleiman, annabi Dawud, mun sanar da annabi Dawud sana'ata labusin, aikin sulke shine abin daurawa amma na kai wahiyar duru shine sulke, la'anna domin ita sulke libasu ana daura ta. Wa huwa awwalu man sana'a, shine farkon wanda ya fara aikata sulke. Wa kana qablaha, kamin sulke irin na annabi Dawuda safai allana ne, sai allana kaman riga ta kare yaki ita ake ce ma silki. Za ka ga yanzu har motoci sai a ce mota mai silki, ma'ana motar da in an halbe ta da bindiga ba ta taɓa ta, sai a ce mata mota mai silki. To silke ɗin nan riga ce ake yi da ƙarfe, in aka je da ƙarfe aka yi ta da ƙarfe, to in mutum zai je yaƙi sai an halbo mai kibiya, to kibiya sai ta samu ƙarfe. In an sare da takobi, takobin sai ta samu ƙarfe. In an so kai da mashi, mashin sai samu ƙarfen, bai samun jikinsa. To in mutum zai je yaƙi sai ya sanya ta a wata ta taho tun daga bisa kai har ƙafafu, ta rihe mutum jiki, kamar riga ce ta kariya wajen yaƙi. To shi Annabi Suleiman shi ne fara yin ta. Litusinakum ko linuhsinakum bitta'i wal binuni wat ta'i, ko ka ce linuhsinakum dan mu kare ku mu Allah, ko litusinakum dan ita sarken ta kare ku ita kanta, min basikum daga tsananin yaƙin ku, harbikun yaƙin kuma a da'ikum tare da makiyanku. Fa hal antum, to yanzu ku shakiruna masu godewa ne ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka masu gode ma ni'imomi na ne, bi tasdiqir rasul, da gaskata wannan babban manzo na sallallahu alaihi wasallama, ya zo yana ba ku labarin annabawan da suka wuce gabaninsa, annabi kaza yayi kaza, annabi kaza yayi kaza, tare ko da bai taba zuwa wani gari ba, bai taba haɗuwa da wani wanda ya karantar da shi ba, ko bai taba barin garin ba ya je wurin wani, kuma bai girma da kakanni ba bare suka gaya mashi. Wannan ai ni'ima ce a zo ana ba ku ilimi, ana gaya muku karatun da ba wanda ya san shi, shi annabi bai zanna da kowa ba, Allah ne ya sanar da shi. Wa an ushkuruni, ku gode mani bi zalika da wannan abu da na yi muku. Saboda haka shi annabi Suleiman shi ya roƙi Allah ya ce sanar da shi sana'a wanda zai riƙa yi. An ce shi annabi Suleiman, to kullum yana cewa Suleiman, annabi Dawud yana da mata da yawa, akalla an ce yana da mace 100. Kuma da yake an ce sarki ne mai iko ne, kuma duk yana ci da wannan matan nasa da iyalan nan nasa daga cikin dukiyar baitul mali, ma'ana dukiyar gwamnati. Shi annabi Suleiman da annabi Dawud da dama mutum ne mai ƙoƙari, tun can in ka lura ƙoƙari an san in Allah ya nufi zai yi lamari to sai ya haɗa ma da ƙoƙari, sai kai ƙoƙari sai ka samu wannan daraja. Shi da ma annabi Dawuda to Allah ya mutum ne mai ƙoƙari. Nan can da aka ta yi yaƙi tare da Daluta, annabi Daluta wanda annabi Musa lokacin da aka ce su shiga wannan gari, a idkhulul qadasata allati kataba Allahu lakum fala tartadu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. To wannan dai yaki da aka nemi a shiga, to shi annabi Suleiman, annabi Dawuda tare da shi aka shiga. Inna Allaha mubtaliikum minha faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa gharfatan bi yadihi fa shariba minhu illa qalilan minhum falamma jazahu huwa walladhina amanu qalu la taqata al-yawma bi Jalut wa junudihi. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqu Allahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kaseeratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Fa hazamuhum bi iznillah. Sai Allah ya ce wa qatala Dawud Jaluta. To shi sannan shi annabi Dawud kalkashin Ƙarƙashin Ɗaluta yake. To da aka je wurin yaƙi, sai Annabi Dawud ya nuna jarumta ta ƙarshe, wanda ya matsa masu, wanda aka je ana neman kashe shi, sai Annabi Dawud ya samu nasarar kashe shi. Sai Allah ya ce wa qatala Dawud Jalut. To daga da ya samu wannan, wa atahu Allahu mulka wal hikmata, ko to kaga sai samu ilimi, ya samu hikima, wa allamahu mimma yasha. To sai Allah ya sanar da shi. To tun daga sannan ya zama sarkin, to cikin kayan gwamnati yake ta amfani. To nan da yake yana da wata al'ada, in Allah sa dare yayi, aka samu dare yayi, to sai ya ɓadda kama, sai wata irin shiga wanda ba za a gane shi ba. Yana tambayan mutane yanayinsa, shin ya mulkin sa ke tafiya? Dan matuƙar shugaba bai da bidana, ma'ana mai masu asiri, abokan sirri masu gaya mai lamarin da yake ciki, to sai ta tafiya wadda take ba misali, ma'ana ya ta kuskure ba wanda zai iya gaya mai. Dan mafi yawa shugabanni to suna in kuskure suka yi, ba wanda zai iya cewa sun yi kuskure. In ma ka zo wurin su, to mafi yawa in ka zo sai dai ka gaya masu daidai ɗinsu, ba ka gaya masu kuskuren su ba. To shi bai wadatu da wa'anda ya sanya ba, ya ce su riƙa ya zuwa suna yi mashi bayanai, a'a, sai riƙa zuwa da kansa, sai ya ɓadda kama. Ya ɓadda kama, sai fita cikin gari da daddare. Ya Allah, malam, sannun ka, kai shin dan bako ne ko dan gari ne? A ni ai dan gari ne. To da Allah, ya lamarin abubuwa ke tafiya yanzu? Shugaban nan da ke tafiyar da mulkin sa, ya ke tafiyar da mulkin sa? Sai a wani ya yaba, wani kuma ya bayani wanda bai dace ba. In ya ji bayanin da aka yi wanda yake na kuskure ne, sai ya zo ya gyara. In ya ji inda aka yaba masa, sai ya zo ya ƙara kyautatawa. Waɗannan sai Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko mala'ika. Da ya aiko mala'ika ɗin, sai ya tarbe shi da sifan mutum. Tambayar nan da za a yi, sai tambaye, a kai bako ne? A ba bako ba ne, ni ma ɗan garin ne. A to kai da Allah, ya lamarin wannan shugaba na wannan gari yake tafiya, Annabi Dawuda, wannan mulkin nasa yake tafiya? Ce a ai annabi ne mutumin kirki, bawan Allah ne. Ai duk abin da za a yi sai abin da Allah ya ce mashi, Allah ke mai aiki. Ya dinga yabawa, ya dinga yabawa, sai ce sai dai mata 100 gare, kuma duk da kayan gwamnati yake ci da su. Yake dukkan su haƙƙi cikin to wani mata ɗaya gare, wani bai da matan ma, wani mata biyu gare, amma shi yana da 100, amma duk cikin kayan gwamnati ake ɗiba ana ci, ana masa amfani. Sai ce to kai wannan ai bai kamata a yi haka ba, wannan abin ai an ci kamar ana cin haƙƙin mutane, ka gane ko? To sai Annabi Sulaiman ya, Annabi Dawuda sai da ciwon wannan abu, sai ya dawo ya yi talarruki wurin Allah, ya ce Allah ka ba ni sana'a wadda zan riƙa yi in wadatu daga abin da ke hannun hukuma. Ma'ana ya zama kawai aiki zama mutane, amma sana'a ta ita zan riƙa ci, in riƙa ci da iyalina ba tare da na taɓa kuɗin gwamnati ba. To shine sai da ya roƙi Allah, sai Allah ya ce ya ba shi sana'a, sai ya ba shi wa asalana lahu ainal qidr. Allah ya ce sai muka gudanan mai da idaniya ta ƙarhe. Idan ƙarhen ma sai aka sa riƙa gudu, ya zo wurin shi ya riƙa abin gan shi. Allah ya sanar da shi wa Allah na sana'ata labusin litusinakum min ba'sikum. Sai muka sanar da shi muka ce to ga sana'a da zai riƙa yi. Ya riƙa yin sana'a ta silke. In ya zo ƙarhe ne yake samu. Kamar yadda ka san makera na ƙarhe, na sana'a ƙarhe. To sai dai shi ba ziga, ba wuta, ba komi. A da ƙarhen kawai za a zo, da ya zo ya kama ƙarhen, kamar dai tunkuza ta masu kuli kenan zan ce, ko wura-wura in an daka, in ana so a mulmula. Ai kaga da take a cura ta, sai a cura ta. Ko kuma taliya, irin masu taliya in sun so su yi taliya, ko masu cincin ko, ai in kaga sun ba kulin, in wata kala suke so su tarkata shi su lankwasa shi ko alkaki, to kaga dai sai a yi ƙarhen da yake ake. To shi haka ƙarhen nan yake sarrafa shi. Da Annabi Sulaim, da Annabi Dawuda ya zo ya zanna masana'anta, to duk wanda ke cikin masana'anta sai kama aiki da ƙarfe ba tare da wata matsala ba. Zamansa shine sinadarin aiki. An gane ko? Kuma da ya tashi ya shiga gida sai ƙarfe sandare, ba mai ikon taɓa shi ya wani abu da shi. Amma yana zanne, da ya zo ya zanna, to kowa ke wurin, to sai a kama aiki da ƙarfe a kai.
A ta silke, a ta yi, ana ta aikatawa, a gama a saida, a samu abincin da za a riƙa ba iyali ba tare da an taɓa kayan hukuma ba. To amma wannan ba yana nuna cewa kar a je a ce an ce shugaba taɓa kayan hukuma, a'a, ana taɓawa. Ana shugaba na aiki da kayan hukuma tunda ai shi ma ma'aikacin su ne. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, to sai sayyidina Abubakar dama ɗan kasuwa ne. Dama ɗan kasuwa ne, yana kasuwancinsa. Duk da yana sahabin manzon Allah, yana tare da manzon Allah, bai hana shi sana'a ba, bai hana shi zuwa gonarsa ba, bai hana shi zuwa kasuwar shi ba. Bayan ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi mubaya'a da shi, sai aka ga ya ɗauko kayan kasuwa, an ɗauko kayan kasuwa, an ɗauko diloli. To sai ina kenan halifatu Rasulullahi ya ce kasuwa sai kasuwa. Ya ce ga ka halifan manzon Allah kuma a kasuwa? Ya ce to sai in bar iyali na su tozarta? Me iyali na za su ci? In ni ina zanne dan ina halifan manzon Allah sai in zanne ba abin da zan ci kenan. Sai sahabbai suka ce a'a, ka zauna, ka gane ko? Ba sai ka je kasuwa ba, za mu riƙa yanka ma abin da za ka riƙa amfani da shi kai da iyalinka. To sai aka hidda mai abin da zai riƙa ci shi da iyalinsa da jama'ar gidansa, tun da ya zama ma'aikaci na al'umma, kuma kuɗi ne na al'umma, shi ma ba shi riƙa aiki da al'umma. Aka ci gaba da bashi wannan abin da zai amfani da shi. Sannan aka fara yanka ma shugaba abin da zai amfani da shi, shugaba na al'umma duka baki ɗaya. Shi ma Umar lokacin da ya zama halifa, to Abubakar iyali gare yan kaɗan, mana iyalinsa ba su da yawa, Umar ya fi shi iyali. To sai ya magana ce to abin da fa ake ba Abubakar, albashin da ake ba Abubakar, ni in shi aka ce za a bani bai isa na. Lalle ne a ƙara mani. Shi na aka ƙara mashi wani abu daga cikin abin da zai yi aiki da shi, wanda riƙa iyali za su riƙa ci. Ba kuskure ba ne dan abin ga wannan hususiya ce ta Annabi Suleiman, amma ka gaya mai kuma ya Annabi Dawuda ya amfani da wannan. Cewa ana shugaba ya riƙa binciken lamarinsa, ya riƙa binciken al'ummarsa, ya riƙa bincikawa ya ji shin kirki yake gyara, ko ko akwai inda ake ganin ya samu naƙasu dan ya ƙoƙari cike wannan gurbin, ko kuma al'ummar shi ma ya riƙa bi ya ga me suke ciki dan ya ƙoƙari ya san abin da zai musu. Wannan Sayyidina Umar dan Khattab shi ma ya koyi darasi daga Annabi Suleiman alaihi salam lokacin da ya zama Amir Umar bin Khattab ya koyi wannan darasi daga Annabi Dawuda alaihi salam, haka ne? Yawa. To sai in dare ya shi ma Umar sai ya riƙa zagayawa duk inda ka sani, da rana yana wa mutane aiki, da daddare kuma yana faturo, yana ganin me ke faruwa a cikin al'ummarsa. In ya zagaya wata rana yana zagaye, sai ga wata mata, an san dai wannan kissa ce wadda take mashahuriya, amma dai dan mun hide ta ba damuwa. Sai ga wata mata cikin tana ta ta ɗora sanwa, dare yayi tsala, amma ta ɗora sanwa bisa tukunya, ta ɗora tukunya bisa sanwa bisa murhu, tukunya bisa murhu, tana ta gala wuta. Ga yana ta kuka, yara na ta kuka, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ya kusa da ruwa, ku saurara ga tana ana dafawa ne. Sai je har ya kai wurinta, ya ce wai ke yara na ta raki haka, ke kuma kina ta sanwa, ba ki saukewa ya sauri a dafa a ba su? Ta ce wallahi ba komai ke cikin wutar ba, ba komai ke cikin tukunyar ba, lallaɓar su nake in samu, sun dame ni da bacci, ni ban da abin da zan ba su. Sai na ga bari in wannan dabara in aza tukunya da suna ganin ta da wuta da wuta da har bacci ya ɗauke su, in a sauke a sauke har bacci ya ɗauke su. To shine sai Umar ya ce ah, in ke yanzu ba ki da komai ce yanzu ke ina maganan Amirul Mu'minina, jagoran ku, shugaban ku, sarkin mu'mine, ku bai san da ku ba ne, har kuke jin yunwa, kuna kwana da yunwa, har ba a san abin da ke faruwa ba, har kuna har sai an bayar, sai an aza tukunya ana ba yara ƙarya. Sai ta ce haba, wannan Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin ko kaza, mu da ba san ma abin da muke ciki ba, ai wannan sai dai Allah ya biya mu haƙƙin lahira. Ka gane ko? Yanzu ke ba a ba ku wani abu ne, ya dai riƙa lallaba ta yana shan labari. Ce ai mu tsakanin mu da shi sai dai mun je lahira Allah ya hidda mu haƙƙin. Ka gane ko? Sai ya ce to, sai tashi nan, ya tashi je haruya aka tai suto na gwamnati, aka ɗauko kayan abinci, ya ɗauko, yaron ya ce bari ya ɗauka, ya ce a'a, wannan zunubin nan da wannan alhakin Ni ke da shi, bari in ɗauka da kaina in samu in sauke da kaina. Ya ɗauko bisa kan ya zo ya kawo mata. Tukunyar dama na bisa wuta, ya dafa da kanshi. Ya zuba abinci ya ba da, ya taho da abinci aka zuba aka dawa aka ba yaran suka ci suka koshi. Sai ya ce mata, dan Allah baiwa Allah, nawa za ki sai da mani zaluncin da Amirul Muminina ya yi maki? Nawa kika ga ya kamata a baki hakkinki wanda Amirul Muminina ya cuce ki bai baki ba? Sai ta ce, ai ba wani damuwa, ni dai tunda dai yanzu kai ka taimaka mana ai ba komai, a ki gaya mani ne. Ana cikin haka wa'anda suka san shi sai hanya ta kawo su. Suka zo, ai Amirul Muminina ya Amirul, sai mata, inna lillahi wa inna ilaihi, ni na bari, ashe ni na yi sara da ashe kai ne, ka gane ko? Shi ne ya sa shaida ga wannan. Tun daga sannan aka dinga kawo mata abinci, aka dinga kawo mata. Ya ce ko ya tafi lahira a rubuta takarda a sa cikin likafaninsa cewa wata mace wadda ya tadda ya zalunta bai kula da ita ba ta kwana da yunwa. Saboda haka dan Allah a rubuta wannan sun yi daidaita da ita, a sa takardar cikin likafani, ko an je wurin Allah da wannan takardar zama shaida tsakanin. An gane ko? Kwarai da gaske. Wai cuta fa ta rana ɗaya ko mutum ɗaya ba, ba ma cuta ba ce, rashin sani ne ko? Kwarai da gaske. To kai ka san akwai aiki. To saboda haka irin wannan zagaye-zagaye yana yin su ƙwarai da gaske. Wata rana ma akwai wata mata, irin zagayen da yake din shi sai na Umar dan Khattab ya zagaya, sai wasu baki sun taho, suka zo sun baki ne suka zo garin, da suka zo sai ka sabka wani wuri za su wuce, ayari ne ya zo zai wuce. Shi ne sai ce, ka gani kamata ya zan zagayawa wajen su saboda ka a samu wani ya je ya cuta masa. Yana nan sai ga wata mace, shi wasan yana tsaye yana ka wai abin da yake ne shine shugaba, amma shi ya hito da kanshi, ba a je a gaya ma da wane da wane su je su tsara wa'annan mutanen ba, baki ne suka zo za su sauka su wuce. A shi ya tsaya ga bakin nan wajen, shi kuma yana can ba sani ba, yana kallon su ya ga me zai faru cikin daren, kan wani ya zo ya cuta musu. Sai ji wani yaro na ta kuka, mata yana lallashin shi, ya haƙuri, ya haƙuri. Sai ya je wurinta, ke mi sa wannan yaro ɗan ƙarami, yaron kowa kowa ya bacci amma shi ya ƙi bacci. Sai ta ce, wallahi yaye shi ake so a yi, yayen shi ne, na yaye shi ne, saboda haka shi kuma farkon yaye ne, shi yasa ke ta kuka. Sai ce, haba bai Allah, wannan ɗan yaron za a yaye, ɗan yaro ɗan ƙarami a yaye shi? Sai ta ce, ah to ai ka san shi Amirul Mu'minin Umaru bai ba, in ba ya yaro ba bai samun allowance, ka gane ko? Ba a yanka, amma duk yayan yaro to yana da albashi, za ka bashi wani abu. In baka yaya yaro ba to bai samun komi. Saboda ka shi yasa nake so in yaye shi dan in je in ce na yaye ɗana, a rubuta shi a riƙa bashi abin da za a riƙa bashi. Umar hankalin shi ya tashi ya riƙa kuka, ya ce, kai can ka Umaru, dala ko yaro nawa ka kashe? Ashe yanzu wannan abin da ka aje ka ce sai yayan yaro za a riƙa ba abinci, za a riƙa ba albashi, ashe ba dubara ba ce. Saboda haka da gari na ya wayewa ya rubuta takarda, ya sa sakataren shi aka rubuta takarda duk inda wani gwamnan sa yake a gaya masa da an haifi yaro yanzu to albashin shi ya ci gaba, za a riƙa bashi wani abu daga cikin gwamnati ba sai an yaye shi ba. Ke kuma yanzu daga yau an rubuta yaron ki za a riƙa bashi allowance ba sai an yaye shi ba, ya shiga cikin mutane. To kaga irin wannan zagaye-zagaye, irin wannan in aka ce magana zagayen da ya hatta ɗansa ya samu mai mata ne saboda irin wannan zagayen. An san dai wannan kissa mashhuriya ce. Ya wuce wajen wata mata, ya ji mata yana cewa, ita mata tana cewa, dalla ebo mu nono a ƙara ma, ebo mu ruwa mu ƙara ma nonon nan. To shi ne sai Umar, sai matai ta ji diyarta ta ce, Umar sai ji diyar matai ta ce, haba inna, Amirul Mu'minin ya hana a ƙara ma nono ruwa, ya ce ha'inci ne. Ka gane ko? Sai ki dalla ke yau Amirul Mu'minin yana ganin mu yanzu abin da cikin dare ba daga mu sai mu, sai ki ce wani Amirul Mu'minin ya hana. Sai ce in Amirul Mu'minin gani, ai Allah na gani. Shi ko yana ji. Ka gane ko? Gari na wayewa sai Umar ya aika, ya ce a kira mashi wannan mata, a kira mashi wannan. Ya ce wannan ne, ya ce yana buƙatar ta ya ba ɗan shi ya aura.
Wannan za a samu alheri tare da ita. An ce ita ce cikin Umar bin Abdulaziz wanda ya samu wannan adalci da shaida ta kirki da shaida ta adalci, to cikin jikokinta ne ita wannan mata. Ya ce in an ga iri mai kyau bai kamata a bashi ba. Ya sa wani ɗan shi ya auri wannan yarinya, ya ce wanda take hidin wannan kalmomin bai kamata a ƙyale ta ba. Saboda haka dai mafi yawa shugabanni ba su kan kwance ba su zauna sai abin da aka kawo musu. Mafi yawa gaskiya in ka sa a yi ma aiki, wani lokaci ba na kirki ake ma ba, sai a zo a ce ma an yi kirki amma ba haka ba. Kamata ya shugabanni su bar zama ofis su riƙa zagaya da Umar bin Abdul ke yi. In an sa haka to ya kamata irin haka za su ƙara ganin gaskiya. Su ma wanda aka sa aiki in sun san ana bin su irin wannan, sai su ji ba da himma wajen aikin da suke ƙwarai da gaske insha Allah. Kuma mutum ya san ana biye da shi ana bincikawa, kaga zai san abin da yake ciki. To kaga ba Annabi Sulaiman kadai ba, a mu ma cikin mu, mu al'umma manzon Allah akwai haka ƙwarai da gaske. Inda su Allah na sana'ata lakum, mun sanar da shi ai sana'a sulke da tusa lakum min ba'sikum, nan ta kare ku daga tsananin ku. Fa hal antum shakiruna, yanzu za ku gode ma wannan abin da aka yi maku. Kaga Annabi Sulaiman ya da sana'a, sauran annabawa duk suna da sana'a. Ba a son zama ba sana'a. Annabi Adamu manomi ne, annabi Nuhu kahinta ne, annabi Zakariya kahinta ne, annabi Idrisu tela ne, dinki yake yi. Annabi Ibrahim a kiwo yake, yana da kiwo dabbobi masu yawa. An ce karen shi, kare mai kiwo yana ya fi kare dubu wanda yake da kiwo, wanda yake mai kiwo, mai kiwo. Ai Allah na gaya mu gidan da ba a wadata, baki su sabka, suna sabka a ce a yanka masa sa, ai ka san akwai wadata. Inda shanun ba masu yawa ne, ai faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilayhi. Suna zuwa, kana zuwa ba a gara ma daga inda yake ba a yanka mai dan bijimi, ai ka san akwai wadata ko ba a sau ba a yanka. A gani ko? Saboda kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa ai ba taɓa aiko wani annabi ba sai yana da sana'a. Aka ce yanzu kai ma kana da sana'a? Yace ƙwarai ko, ai na yi kiwo sanda nake matashi, na yi kiwo, kuma na je wajen Khadija ta bani kaya, na je Sham, mun tafi tare da kanan mahaifina, mun je kasuwanci, mun je ƙasar Sham, mun tafi. Kuma lokacin da Allah ya aiko ne nauyin annabtaka ya man ya gangana, sai na samu babbar sana'a, ita ce jihadi, yaki. Ka gane ko? Yace ai sana'a ta ma ta ita kowa, ita ce jihadi ko? Yana ce inna Allah ja'ala rizqi tahta zilli rumhi. Ni Allah zan yi arziki na ƙarƙashin goron mashi na. Ba ma ta shi annabi ba, a duk sauran annaba, duk sauran sahabbai ma ta nan suka samu wadata mai yawa. Saboda ka zama ba sana'a bai da fa'ida. Lalle ne ko noma ko kasuwanci ko kiwo ko menene dai mutum ya riƙa samun hanyar da zai samu wani abu. Annabawa ma ba zan kaga Annabi Sulaiman roƙon Allah ya ma Allah ya bashi sana'a, kuma Allah ya bashi. Wanda suka
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Haka nan kuma akwai wani abin da aka taɓa yi ma Annabi Sulaiman, wanda Sulaiman riha an hore fasakhara nan riha, mun hore iska da Sulaimana ga Sulaimana asifatan wadda take mai ƙarfi, shadidatul hububi, mai tsananin tashi. Ita iska mai ƙarfi ita ke tada jirgin bi asabi iradati wa hafifati. Kuma akwai iska mai sauƙi, in iska mai ƙarfi ta ɗaga jirgin, ta ɗaga jirgin nashi zai tashi sama, to sai iska mai sauƙi ta dinga tafiyar da shi bi hasabi iradati, gwargwadon yadda yake nufi, da jaribi amri, tana tahiya ita iskan nan tana tafiya tana gudana da horonsa ila laradi ya zuwa ƙasa allati ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.